Manzon Allah ya sana abu cewa man ra'a minkum munkar falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wannan ni umarnin Annabi na cika, kuma umarnin Allah na cika. Haka ban ga wani mutum da zai zo kuma ya ce wai dan me kai ba, wannan ma jahilci.
Kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka.
Na samu wato kira ne kamar na inviting ne daga gare shi kan cewa idan an isa a fito a yi. To shi kuma lamarin addini irin wannan mai mahimmanci, ko da wato yaro ne ɗan shekara 1, inda zai iya magana, ya yi magana akan tauhidi, domin kuma a guje za mu amsa masa.
Bayan an gabatar da muƙabalar, ya ka kalle ta?
Ni da kaina na yi wa Allah godiya da aka gabatar, don ina alfahari da wannan muƙabala. Tana cikin manyan ayyuka da na yi wa Ubangiji, kuma suna cikin manyan ibadu da na gabatar a cikin wannan addini, domin bayan gabatar da ita an samu mutane masu ɗimbin yawa wanda suka canza sheƙa daga shirka zuwa tauhidin Allah.
Tun da fari wasu suna ganin a matsayinka na babba bai kamata a kai ga matakin muƙabalar ba. Ka samu waɗannan kiraye-kiraye kafin gabatar da ita?
To akwai matsala kamar da kace a matsayinka na babba, a matsayin Ubangiji na babba, ya cancanta duk wanda yake jayayya da ɗayan takasa ni kuma na zauna da shi.
Bayan gabatar da muƙabalar, a ƙarshe-ƙarshenta kafin ta kai ga kaurewa ga hayaniya kamar yadda aka gani a faifan da ya fita na naɗin wannan muƙabalar, ya miƙa maka hannu baka miƙa masa ba. Ko me hakan ke nufi?
A addinin Musulunci akwai wani ɓangare da ake cewa alwala'u wal bara, ma'ana kamar yadda da mutum ko kuma haɗin kai da shi ko kuma barranta da shi. In an cika wasu sharaɗai na addini, to yana da kyau a zama an yi hannu ko an yi runguma ma tare. Matsalar tana da girma a karmakallahu. Idan kai mujadala da mutum akan tauhidi, kana kiransa zuwa ɗayan ta Allah, shi kuma abin da yake kira akai shine wato shirka da ƙaryata wasu maganganun Ubangiji, to idan bai karɓa ba ya haramta ka bashi hannu, har sai ya tuba ya karɓa sai ka bashi hannu.
Waɗanne maganganu ne da kake kirarin kamar bai yi su akan daidai ba?
Alhamdulillah, shi hadisin da ake jayayya kai hadisi ne maudu'i. Ma'ana abinda malaman hadisi suke kira da maudu'i shine abin da aka kirkira wa Annabi, ma'ana hadisin ƙarya, wanda shi hadisin ƙarya ko karantar da shi kai da sunan ilmantarwa, to kai ma kana ɗaya daga cikin masu yi wa Annabi ƙarya. Ko aiki kai da shi, ka yi amfani da wato abin da hadisin ke faɗa ka yi aiki da shi, to kai ma ɗaya ne daga cikin masu yi wa Annabi ƙarya.
To ana kallon shi shehi a matsayin yaronka a baya, ko kuma wasu ma na kallon har gobe. To amma a maimakon ya zama maka abin alfahari, sai ake kallon kamar ya zamar maka saɓanin haka. Me ya janyo wannan?
Har yanzu shi kansa ne zai zama abin alfahari ko muƙabalar?
Wai ya zama abin alfahari a gare ka kasancewar ya zauna a ƙarƙashin ka.
Yawwa. Wato soyayya, duk wanda a duniya aka zo gaba ta tauhidi kaga ya ƙyale ka kana ta shirka, to maƙiyin ka ne. Duk kuma wanda izo kana cikin shirka yake so ka dawo ka tsaya akan tauhidi, to masoyin ka ne. Da haka kaga na nuna masa soyayya yadda ya kamata. Wallahi tallahi a duniya nan yanzu in dai mutum yana shirka ko ya take, wanda izo ce ka bar wannan shirka ya fi kowa ƙaunarka. Wannan shine gatan da muka yi masa. Amma da ya amsa ya karɓa, to har rungumarsa sai mu. Kuma ita wato ƙauracewa tana da mataki a addini. Allah ji kamala mai ahalari ba cewa yi wala yuhillu lahu sohbatu fasikin ba wala mujalisatahu, a can ƙarshe sai ce fa yajibu hijranuhu, ƙaurace masa ya halatta. Akwai ɗaya daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da manzon Allah ya kira zuwa fita yaƙi, sai dai ya zauna bai fito ba. Manzon Allah tambaye shi ce me yasa baka fito ba? Ya ce wallahi ba abin da ya hana ni fitowa, kawai zama ne a gida. Kaga sai aka kaurace masa. Sahabbai ƴan uwansa suka ko gaisa aka daina shi, in ya sallama ma ba a amsa. To irin wannan gaba ce aka rubuta Allah. Kuma wannan kauracewa ita ce soyayya gare ka, dan ka ji tsoron abin da kake aikata aka gyara.
Wato kenan kuna maraba da idan ya dawo daidai a ci gaba da tafiya tare?
Haka ne fatan mu. Dan yanzu kaga shi da aka tattauna da shi, ikon Allah, ita shari'ar da ita Allah ce.
Shi da aka tattauna da shi bai dawo daidai ba, amma yanzu ɗaruruwan al'umma sun tuba ma, sun daina bin wannan tafarki, sun tsaya akan tauhidi kuma sun istighfari.
Ya kaji da fitar da sanarwa da hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jihar Kano ta yi na dakatar da muƙabalar da ma gayyatar ku?
Na yi mamaki sosai. Wato ita matsala ta ilimi da abin da ya shafi addini, annabi ya ce ka yi abu, ai da mamaki wani kira ka ce dan me kai? Ni a guri na sai na kamar rainin hankali ne. Manzon Allah ya sa na abu cewa man ra'a minkum munkar falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa bi lisanihi, fa illam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. Wannan ni umarnin annabi na cika, kuma umarnin Allah na cika. Haka ban ga wani mutum da zai zo kuma ya ce wai dan me kai ba. Wannan ma jahilci ne.
Shi an ga shehi ya ji kenan, kai wannan hujjar ita ce ta sa baka je ba?
Wallahi aikin manzon Allah ne. Duk wanda ba taimako na zai ba ko ya ƙara min kaimi in yi wannan aikin, to bai kamata ya kira ni ba.
Da batun ƙayyade sa'o'i da aka bayar idan baka ji ba, in ta cika akwai wani abu da kake tunanin zai iya biyo baya?
Ba abin da zai biyo baya sai alkhairi, kamar yadda na san cewa shi fiyayyen mahalicci, a fiyayyen kowa da kowa, manzon Allah, aikinsa na cika, kuma aikin Allah mahaliccin kowa na cika. Da haka duk abin da zai biyo a baya alkhairi ne.
Bayan kammala wannan muƙabalar da kuka yi, an ga duka kusan ɓangarorinku sun ɗauki zafi. Ya kai wajen tattausar mutanen da suke ƙarƙashinka?
A karan farko ni ne na kashe wannan hayaniya, saboda bayan mun yi bayani mun gama, to na fito dan yan sanda ma sun hana ni fitowa. Sai na ce a'a, ba zan bari ana ta da hankali ana hayaniya ba, ni zan zama ɗaya daga cikin wanda suka kashe wannan fitina. Ina fita ko sai ta mutu. Kaga Allah ya taimake ni. Dama ni ina cikin ɗaya daga mutanen da, ko in ce mutanen mu wanda suke kira zuwa tafarkin manzo Allah, dukkanin su mutane ne suke taimakawa zaman lafiya, suke taimakawa hukuma wajen samun zaman lafiya da kuma ƙasa ta zama cikin kwanciyar hankali.
Bayan kun kammala muƙabalar, a kafafen sada zumunta an ji wasu mutane da dama suna cewa dama a cikin yabankan kakan suka da ma zagin waɗansu mutanen da suke da'awar yardaddu ne a wajen Allah.
Alhamdulillah, akwai gaɓoɓi da suka faru a jihar Kano daga 2015, 15, 16, 17. Na yi wasu kalamai a social media masu ciwo har da zagi. Duk wanda na zaga a wannan gabar ya shige wa annabi gaba, ya taka wato matsayi, ko ya karya wata doka ta Allah, ko har ya kai ga zagin manzon Allah, ko sun ba da wasu hanyoyi da ake zagin manzon Allah. Wannan tabbata duk mai imani ba zai gaza fusata ba.
Me kake nufi?
Na fusata lokacin da aka zagi annabi a cikin ɗariƙarsu, kuma na fusata lokacin da aka kama sunan shehunsu, aka ce aka fifita shi sama da annabi, aka zagi annabi. Wannan duk zagin da na yi a wannan gaban, daga ina cikin tsofaffin rikodin ɗina, ko an ji wani zagi na zagi wanda na zaga, ko na kama suna ko ban kama ba, na yi zagin nan ne dan ana taɓa mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ba na yin nadama yin haka.
Nan gaba idan ta sake kamawa, duk da dakatar da hukumar, wato duk da dakatarwar da hukumar tace fina-finai ta yi, kana da shirin sake gwabza wata muƙabalar?
A shirye nake idan malaman ƙasa sun amince a aikata, matuƙar za ta ƙara ba da natija mai kyau irin wannan, a samu mutane da yawa sun tuba daga shirka sun koma tauhidi, a shirye nake dan aikata.
Idan kuma aka samu saɓanin haka?
Kamar yaya?
Idan aka samu saɓanin samun natija mai kyau kamar yadda kake.
A idan ba natija ba za a yi ba. Ai dole in za a aikata, ai ana shirinta ne akan natija.
Akwai wasu sharaɗai da kake fatan a aiko maka a rubuce kafin a ƙara gabatar da wata muƙabalar?
Ina da buƙatar kowa in yana buƙata ya yi muƙabala da ni, ya tafi wajen hukumar 'yan sanda. Musamman akwai ɓangare a cikin state CID, akwai SIB da ake kira ko SID, nan ɓangaren musulunci ne. Ka je ka buƙaci muƙabala, ko nan suka kira ni sai na je a yi, yafi zaman lafiya.
To kusan a tsakiyar muƙabalar kana maganar cewar shi ma akan abin da yake shehi kenan yana tunanin, wanda yake tunanin daidai ne a baya, kai ma ka yi irin wannan kafin yanzu ka gane. Me yasa ka shigo da wannan maganar?
Alhamdulillah, abin da nake ƙara nusashe shi da kuma sauran wanda suke da wannan aƙida, ba fa magana ce ta wato kamar kasuwanci ba, ko ka waɗe ko ka ci riba. Wannan magana ce ta maganar mutuwa da rayuwa. In ka mutu da shirka, wuta zaka tafi direct. Da haka duk wanda ya samu alkhairi na shari'a To yana buƙatar kowa ma ya samu wannan.
Har yanzu da ake wannan maganar, Mai Dubun Isa, wasu sun ce kana ta maganar shirka shirka bayan baka fito da gundarin ainihin abin da ake maganar akai ba da har ake shigo da maganar shirka.
shirka ba. Shirka. Yau alhamdulillah, shi hadisin da ake magana, duk wanda yake kare wannan hadisin yana kare, yana nuna cewa a ci gaba da cewa komai juz'in Allah ne.
Kamar ya?
Saboda haka hadisin ya koyar. Shi kuma Allah, abin da ya zama shirka, ni da kaina ba zan iya cewa wani mushriki ba ne, sai in Allah ne faɗa, ni sai in maimaita. Allah ne ya ce wa ja'alu lahu min ibadihi juz'an innal insana lakafurun mubin. Wannan aya ce a cikin suratul Zukhrufi ta 14. Allah ce duk waɗanda suka sanya wa Allah juz'i, to lallai mutum da yake aikata wannan lakafurun mubin, kafiri ne mabayyani. Kaga ashe kafirtawa ko ka ce mutum mushriki ba naka ba ne, sai in mutum ne ya aikin shirkar ya dace da ko ya saba wa ayar Allah, to ya zama mushriki.
Wani zai ci, wani ya ji kana ta maganar juzi'i juzi'i, da yawa daga cikin masu kallon da sauraron mu za su ce kaɗan yi musu bayani.
Eh, juzu'i za a ce ai juzu'i kamar larabci ne ko? Ma'ana shi hadisin abin da ke koyarwa cewa shi Allah da kansa ne da nufin ya halitta, sai ya gutsiri haske daga shi sai ya annabi. It means annabi ya zama wani ɓangare na Allah kenan ko? Sai kuma sai yi mutane, ya ƙara gutsirar hasken na jikin annabi, ya gutsira, sai kuma yi mutane, sai i gutsira, sai ya aljanu, sai i gutsira, sai bishiyoyi, sai i gutsira, i dukkan halittu. It means kowa wani gutsiran hasken Allah ne. Wannan maganar ta saba ayoyin Qur'ani gaba ɗaya na tauhidi. Kuma in haka ta kasance, ina mutanen da suke cewa komai Allah ne? To wannan shine dogaran su. Da haka shi kuma Qur'ani da tauhidi abin da ke buƙata, wannan ƙarya ne, a bar wannan, Allah ba shi da juz'i. Shine wannan aya da na karanta ta suratul Zukhrufi, duk wanda iyaka Allah ce lakafurun mubin, kafiri ne mabayyani. Already kuma wannan hadisin malamai magabata, Allah ya ji kansu, sun ƙaryata shi don su nuna al'umma cewa wannan abu ne da aka yi annabi ƙarya, annabi baya faɗa irin wa'annan maganganu.
To daga ƙarshe yanzu menene matsayarka kuma meye motsin ku nan gaba?
Motsin mu na gaba shine duk abin da zai cutar da tauhidi ya hargitsa al'umma su zama kafirai, za mu fuskance shi da wa'azi cikin tausasawa har mu ganar da su wannan matsala ne, su bashi su dawo kan tauhidin Allah.